Dan shi na cikin shi, shi Abdulwahid Bugali, dan shi ne na cikin shi, ya ga gama lazumi, hayaki na fita daga jikin shi. Ce, "Baba, wannan mene a jikin?" Ce, "Taɓa mana gaji." Yana taɓa, wallahi da taɓa hannun shi salbe. Wallahi yana taɓa, kuma wallahi sharifi ne dan nashi.
Wannan marigayi Sheikh wato Osman Idris a Kusfa Zaria, wanda aka san shi da lakabin shi Malam Rigirgi, shi ke magana. Kamar yadda wato labari ya kai ga mutan duniya, ya rasu, Allah ya mishi rahma, shine addu'an da musulmai ke yi. Wasu cikin musulman kuwa suka ce wai gaskiya sun samu raunin wannan addu'a, wai domin wasu ababa da suke jin cikin karatuttukan shi. To kowa kuma da nashi take. Amma abin da ke cikin ne, karatuttukan da ya bari, wannan karatuttukan educational materials ne wanda mutum ka ji ko ka saurara ko ka karanta, in ka ga inda yake ya shige maka duhu, ba laifi ka yi tambaya zuwa ga waɗanda suka fahimci karatun, su su yi maka bayani. Kamar ni hakan ga wannan magana ban taba ji ba, first time kiga. Amma wasu suka gaya mini wai maganan na akwai wani ilimi bayan shi na ɓoye wanda yake kidayayyun mutane suna da wani ilimin da yake aka faffafasa maka ka gane. Amma wannan bawan Allah wai lazumi ya yi da ya kare jikin shi ya kamu da wuta, dan shi ya doki yasa hannun shi ya zo taba shehun nan, furub shi ya rashin yasa hannun shi. To wannan magana ne da yake yana da miraculous. Ni dai gaskiya ban taba ji ba, amma wasu wai wannan ma ƙaramin abu ne, ko ƙaramin abu ne. To wannan kuma ire-ire wannan karatun ga kuma ya sa wasu kuma suka ce wai suka san wannan malamin da shi. To wannan mutanen kuma suka ce wai ire-ire wannan karatun da ya ba shi suna ibar aka san shi, wai wannan wuraren kuma guda-gudan kuma za ka samu inda yake tuntube-tuntube cikin karatun shi, ya faffada wasu maganganun da yake ba ka ganewa menene muhimmanci maganganun, me zai kara maka, me zai rage maka, wai ba ka ganewa. To amma wasu suka ce wai akwai ababa da dama da zai kara maka in dai ka fahimci karatun, wai in dai ka fahimci. Amma wani ba ka fahimci karatun ba, za ka duba abin da shi kana tsammani kamar malamin kila wani wasanni yake yi. Suka ce ba zancen wasanni ba ne fawo, zance wato karatu ne in ji su mai zafi. Amma malamin kuma abin da ke da interesting ne da na observe approaching shi da yadda yake karatu, shin gan kamar wasu labaran yana bayarwa kuma shi yana dariya. To dariyan da yake yin nan shi bari ni kuma na fi ko dai yana shaka abin ne ko dai a me yasa styling shi na kuma yana da unique. Amma wasu kuma suka ce wai a yana yin wannan ne domin mutane dai su relax gaban shi in yana karatu. Wai ba malami ne da yake yana karatu yana so wuri yayi zafi ko wani tashin hankali ko wani abu haka ba. A wai malami ne mai son komi yayi sanyi, shi yasa yake da wannan approaching nan. Wai ko da ya yi zafi, excuse me, wai ko da ya yi zafi yana so ya yi magana da kyau. In dai abin ya kawo wuri ya yi zafi, wai shi ka gan ya sa wani dariya cikin ko wani wasa ciki. Don na lura ko wani abin da yake yi, ya duba agu da dama shi dariya, shi ce rigirigi, eh, rigirigi. To ban san ma'anar rigirgin da yake ta nanatawa, yana ta nanatawa ba, ban san wannan ma'anar shi ba. Kila akwai wani ilimi bayan abin, I don't know. Amma mu nan Qibla FM as usual muna presenting shi mu samu karin bayani waɗanda suka fahimci irin wannan karatu. Suna na Fuad Umar, until the next one, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah.